6, wanda ya daidai da kuma 17 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da Abu Zarr al-Ghifari da ke nan Garki a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abinda ya saba zaunar da mu kowace Juma'a a wannan masallaci a irin wannan lokaci shine sauraron ma'anar wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani, ba don komai ba sai don mu kyautata mu'amala da ke tsakaninmu da Allah, mu kyautata mu'amala da ke tsakaninmu da bayin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da duka. Abin fara karatu, na yi ɗan uwa Fakalla ta'aziyya na rasuwar ‘yarsa mai suna Ruqayya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, Allah ya sa mai ceto ce. Iyayen, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su haƙuri, da mu da su Allah ya raba mu da fitinar bayan mutuwa. Za mu tashi akan aya ta 163 a cikin Suratun Nisa'i, wanda Allah Ta'ala ya fara ta kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، وكلم الله موسى تكليما.
Na'am, Ubangiji Ta'ala ya ce, ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babba ɗan babba, annabi farin jakada. Allah ya ce masa, inna auhayna ilaika, mun yi maka wahayi. Wannan da Allah da manzan Allah yake, inna auhayna ilaika. Allah yana magana da annabi, annabi ɗan gatan Allah. Allah ya ƙara masa salati da tsira. Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Mun yi maka wahayi. Wahayin nan shine mun aiko mala'ika ya zo ya kawo maka saƙo daga gare mu, inji Allah. Kuma ba kai kaɗai muka fara yi ma wahayin ba, kama auhayna ila Nuhu, kamar yadda muka yi ma annabi Nuhu wahayi. Wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa bayan Nuhu din. Idan an bi abin da malaman sunna suka ce, wato a nan abin da Allah ya yi amfani da shi, ya ambaci annabawa mujmalan wa mufassal. Da ya ce kama inna auhaina ilaika, a matsayinka na annabin ƙarshe mun yi maka wahayi. Sai ya ce kama auhaina ila Nuhu, kamar yadda muka yi kuma wahayi ga annabin farko. Kaga kenan farko har zuwa ina? Har zuwa ƙarshe. Ina sauran annabawan da suke tsakiya? Sai Allah ya ce wan nabiyina min ba'dihi, da duk annabawa waɗanda suke bayan annabi Nuhu. Domin alal itlaq malamai sun ce annabi Nuhu shine farkon annabin da Allah ya aika ya je wa'azi. Shi yasa da Allah zai yi misali ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mun sanya ka annabi, mun yi maka wahayi, mun aiko maka mala'ika kamar yadda muka aiko ma annabi Nuhu. Ya fara da annabin ƙarshe da kuma annabin farko, haka ne? Ina na tsakiyan? Sai ya ce wan nabiyyi na, kuma mun yi wahayi ga sauran annabawa min ba'dihi, wanda suka zo bayan annabi Nuhu. Sai mai kuma? Sai kuma aka tsanci ɗaiɗaiku. Sai Allah ya ce wa auhaina ila Ibrahima, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, shi kuma baban annabawa. Wa Yaqub, kaka a wajen annabi Muhammad. Za ka lissafin yake yi. Wal asbat, da kuma jikokinsu, wa Isa, da annabi Isa, wa Ayyub, Da annabi Ayyub, wa Yunus da Yunus, wa Harun da Harun, wa Sulaiman da Sulaiman. Allah ya ce wa ataina Dawud da zabura. Allah ka sa mu cika da imani. Da Allah ya tashi magana a wani guri ya ce salamun ala Nuhi. Ko?
سلام على نوح في العالمين.
Akwai wata salamun ɗin kuma, salamun ala Ibrahim.
سلام على إبراهيم.
Akwai wata salamun ɗin.
سلام على موسى وهارون.
Akwai wata salamun ala ali Yasin.
سلام على آل ياسين.
Jama'a, ku ji yadda Allah yake magana da annabawa. Kan ana karantawa saboda kana da imani kana jin daɗi. Wannan duka matsayin fa kai ka san ba naka ba ne, na wasu bayan Allah ne wanda suka ɗara ka, amma baka musu hasada, kana jin daɗi cewa wannan Allah ya fifita su, ya zaɓe su a cikin mutane. Bambancinsu da kowa shine su zaɓaɓɓu ne a wajen Allah. Allah ya aiko su su yi wani aiki na musamman. Shi yasa sai Allah ya labarta maka aikin da ya ba su. Duk wayannan annabawan da kaji Allah ya ambata, yana lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana faɗa masa ya koyi da su, yana faɗa mai in sun sha wahala, ba kai ba su kaɗai ba, kai kaɗai ka sha wahala, ba kai kaɗai ka sha wahala ba, wayannan ma sun yi mai. Idan kai ɗan gata ne, wayannan ma a waje na me ɗan gata ne. In kai mumini ne, su ma muminai ne. Duka wannan Allah yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ne saboda ya koyi. To a nan Mala Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, da ya zo ya kalli wannan ayar, duk da ba dogon bayani yayi ba, ya ce Allah ya ce inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Sai ya ce kama auhaina ila Ibrahim, kamar yadda aka yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Ismail da Ismail, wa Ishaq da Ishaq. Sai ya ce ibnihi, ɗansa, wa Yaqub bin Ishaq, da Yaqub ɗan Ishaq ɗin, wal asbab, da auladihi, ‘ya'yansa, ai al'anbiya min zurriyati Yaqub, annabawa daga zuriyan annabi Yaqub, wa Isa wa Ayyub, da annabi Isa da annabi Ayyub, wa Yunus da annabi Yunus, wa Harun da Harun, wa Sulaiman da Sulaiman. Sai Allah ya ce wa ataina ai iyahu, muka bashi. Wane ne shi? Dawud, annabi Dawud, zabura, muka bashi littafin zabura, muka bashi littafi rubutacce ya je wa mutane wa'azi. Yana daga cikin falala ta annabawa, duka wayannan annabawan Allah ya faɗa maka cewa ya musu wahayi. Wahayi ta hanyar aiko mala'ika ya zo ya faɗa musu ga saƙon Allah ku gaya wa bayin Allah. Kuma duka wayannan annabawan babu wanda bai isar da wannan saƙon yanda Allah ya bashi umarni ba. Wallahi yadda aka umarce su haka suka yi, yadda aka umarce su haka suka yi. Sai Allah ya ce wa rusulan, da wasu annabawa ko qad qasasnahum alayka, haƙiƙa mun labarta maka su, mun baka labarin su, min qablu, kafin yanzu. Sai Allah ya ce wa rusulan, wa rusulan, da wasu annabawa, lam naqsusum alayka, ba mu baka labarin su ba. Kun ga a baya Allah bai ambaci Annabi Musa ba a cikin jerin gwanon annabawan da suka gabata. To yanzu ga Musan nan ya zo. Sai Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa maganganu. Shi kaɗai ne a duniyan nan, yana duniya zai je ya tsaya, yana wannan duniyar bai fita daga ciki ba, ya ce Allah wane ya aiko ni in ce maka yana da buƙatar kaza. Allah ya ce Musa ka je ka ce masa kaza. Allah ya ce masa Musa kaza, ya ce wa Allah, Allah kaza.
Ko ba haka suka yi ba? In ba baka tuna ba, ga ta can aiwa ma tilka biyaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Me ya ce masa?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Allah kuma ya ce me?
قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Ba a gama ba.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Kaji Musa. Haka. Me zai faru? Ga wata nan.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Haruna.
هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Haka. Me zai faru? Me Allah ya ce?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ku ji. Tun daga ayar farko kawai Annabi Musa ne ya faɗa, Allah ya faɗa, ya faɗa, Allah ya faɗa, ya faɗa, Allah ya faɗa. Menene a hannunka ya Musa? Waye mai wannan magana? Allah. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Menene wacce a hannunka ya Musa? Kai ne zaka ba Allah amsa ko Annabi Musa? Annabi Musa ya ce hiya asaya, Allah sanda ta ce, atawakkau alaiha, nake dogara da ita, wa ahushu biha ala ganami, nake kaɗo ‘ya'yan itace ko ganye da ita ga dabbobina. Sai ya ce mai kuma waliya fiha ma'aribu ukhra. Kai Allah dai tana da wasu amfani ma dai daban-daban bayan wannan. Ashe a cikin amfanin har da wanda Annabi Musa bai mai ba, bai sani ba. A'a, tana da wani amfani da bai. Eh, Allah ya ce alkiya ya Musa, to jefar da sanda. Annabi Musa ya jefar, fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a, sai ga sanda kuma ta zama maciji. A can Allah ya ce Annabi Musa ya ruga da gudu, to amma mun kar mu koma can din, mu tsaya a iyana. Da aka jefar da ita ta zama maciji, sai Allah ya ce mai kusa wala takaf, kama sandan nan kar ka ji tsoro. Sanu'iduha sirataha al'ula, za mu mayar da ita siffarta ta farko. Wadmum yadaka ila janahika, sa hannunka a cikin hamatarka. Takhruju bayda'a min ghairi su'in, za ka ga hannun ya fito fari sai da kyalli. Ayatan ukhra, wata aya ta daban, linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka manya manyan ayoyi. An gama? A'a. Sai aka ce masa me? Izhab ila fir'auna innahu daga, tafi wajen fir'auna yayi girman kai, kaje kai masa wa'azi. Fir'auna sai Annabi Musa ya ce mai rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yace rabbi sharah li sadri, ya ce Allah to ka bani yalwar ƙirji dan in je ina yin magana mutane suna fahimta. Wahlul uqdatan min lisani, ka warware min ta'ada take kan harshe na. Ko me yasa?
يفقه.
Yafqahu qawli, saboda in na yi magana kar a dinga jin ta'a, magana ta tana da kirkicewa.
اجعل لي
Waja'al li waziran min ahli, Allah sanya mun wanda zai riƙa ƙarfafa ni daga cikin ƴan uwana, daga cikin zuri'ata. In ma za a bani dama, Haruna akhi, ga Haruna nan dan uwana.
الله.
Ushdid bihi azri, Allah ka ƙara ƙarfafa ni da shi. Wa ashriku fi amri, in zama shi nake tarayya da shi a cikin al'amurana. Kai me? Kai nusabbihaka kasira, saboda ni da shi mu ambace ka da yawa. Wa nadhkuraka kasira, mu ambace ka, mu yi tasbihi da yawa ko mu ambace ka da yawa. Innaka, kai Allah, kunta bina basira, ai kana kallon mu ne da dan wannan. Kala Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, abin da ka tambaya an baka. Aka ce ba taɓa yin wani ɗan uwa kama Annabi Musa da Haruna ba.
الله.
Ana ba shi annabta kenan ba, ana ba shi annabta ya ce Allah saura ɗan uwana. Kai da kake so a baka ka yi mai kuɗi, ya ƙanin ka ya zama direba. Kai da kake son ka zama mai kuɗi, ka ɗauki nauyin yayanka, shi ya zama ya ci gaba da talauci, kai ne mai kuɗi. Shi ana ba shi matsayin ya ce mai Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashrikuhu amri wa ashrikuhu fi amri kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Qala, Allah ya ce wa Musa, qad utita su'laka ya Musa. Ba nan maganar ta kare ba, sai dai nan muke so mu tsaya. Allah ya ce mai mun baka abin da ka tambaya. Kawai abin da nake so gane, ka duba conversation din daga inda aka fara ne, ya hannunka ka gane ya hannuna, jefar ya jefar, ɗauki ya ɗauka. Haka Allah yake magana da shi. Shine Allah ya ce maka a nan gurin wa kallama Allahu Musa Taklima.
taklima.
Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Ba iya nan ba ne Allah ya yi magana da Annabi Musa, akwai wurare da yawa. Shi yasa ake cewa Annabi Musa kalimullah, shi yasa ake ce masa mai magana da Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin daraja da matsayi da martaba da Allah ya ba wa Annabi Musa. Kuma duka wayannan bayanin Allah ne yake ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labari na turbar da annabawa suka bi har suka gama rayuwarsu, akan shi ma ya bi wannan turbar ya gama rayuwarsa lami lafiya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce turbar da ya bi kuma har ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah lami lafiya. Yanzu aiki yana gaban wa? Aiki yana gaban mu. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Sai Allah ya ce me?
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce rusulan, annabawa, menene aikin su? Mubashirina wa munzirin, su zo su yi wa mutane albishir. Duk wanda ya bi Allah zai shiga ina? Zai shiga aljanna. Duk wanda ya ƙi bin Allah zai shiga ina? Su yi wa mutane gargaɗi, su yi albishir, su yi gargaɗi. A ce maka a matsayinka na musulmi, in kai sallah Allah zai baka matsayi kaza, in kai azumi Allah zai baka kaza, in kai zakka Allah zai baka kaza, in kai hajji Allah zai baka kaza. Wannan duka albishir ne, bushara ce da annaba suka zo da ita, lasiya ma shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce maka kuma idan ka yi zina akwai yiwuwa, haka malamai suka ce a fassara, akwai yiwuwar zaka shiga wuta. Dan ba wanda yake da hukuncin ya ce tabbas zaka shiga wuta sai Allah. Ahlus sunna wal jama'a ba sa kaiwa wuta mutlakan, ba sa sawa a aljanna mutlakan, kuma ko fatan wutan ma ba sa yi. Sai ina fatan wane, muna sa ran dan wuta ne, a'a, ba aikin ka ba ne. Amma dan aljanna kan muna sa ran cewa me? A ni ma ina sa ran ni dan aljanna ne, kai ma kana sa ran kai dan aljanna. Wannan sa rai kenan ko? Kuma wannan sa ran kadai fa da kuka gani ko, wallahi ya isa sa Allah ya ba mu aljanna. Saboda ai da muka sa rai zai ba mu, dan mun san yana bayarwa ne, kuma dan mun san ya isa ya bayar ne, kuma shine ya faɗa manzon Allah, ana inda zannu abdi bi, ina nan inda bawa yake tsammani. Kuma wallahi muna tsammanin Allah zai mana rahama, ko shakka ba na yi. Ban ɗauka a masallacin na akwai wanda a zuciyar shi yake ji shi Allah ba zai mai rahama ba. Ba mamaki akwai, ba mamaki, amma dai mafi rinjaye muna ji a zuciyar mu cewa Allah zai mana mai, Allah zai mana rahama. Allah ya dawwamar da mu, kuma Allah ya tabbatar da mu akan tunanin Allah zai mana rahama. Da haka su yi wa mutane gargaɗi bil iqabi min kufrin, idan sun yi kafirci Allah zai musu azaba. Kaga wa'annan annabawan Allah ya aiko su ne li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, kar mutane su zamanto ranar kiyama idan an kama su za a yi musu hukunci su ce Allah baka ce mana baka son kaza ba. Tunda Allah baya magana da kowa individually, haka ne? To Allah ya aiko annabawa su kafa maka hujja dan kan ranar kiyama ka ce Allah ni ban san cewa abu kaza da na yi Allah baka so, sai ya zama kana da hujja a gaban Allah. Shi yasa mu Qur'ani ya ba mu labari babu wata al'umma da ba ta da mai wa'azi.
Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسول.
Me zai yi?
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce kowace al'umma Allah ya aiko mata da annabi. Annabin nan sako ɗaya ya zo da shi, shine ani ibudullah wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah. Shi yasa yi ƙoƙari ka fita daga wannan duniyar, ka fita daga wannan duniyar baka saba wa Allah ba. Amma haka zai yi ka fita daga duniya baka saba wa Allah ba? A'a, yana da wahala, saboda ai kai ba masumi ba ne. Yi ƙoƙari a duniyan nan da za ka zauna alkhairin ka ya rinjayi me? Ya rinjayi sharri. Idan alkhairin ka ya rinjayi sharri, shikenan sunanka mutumin kirki, sunanka mutumin kirki. Akwai wani mutum ne da yanzu zai iya daga hannu ya ce baya saba Allah? Babu shi. Ko dai ya sani ko bai sani ba, kana iya saba wa Allah ba kama san ka saba mishi. Kamar yadda kana iya yi wa Allah da'a ba kama san kai me ba. Wallahi idan mutum ya zama nagartaccen mumini, yana iya wa Allah da'a bai sani ba. Shi yasa malamai suka ce kawai kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Yanzu a cikin ayyukan alkhairi, kila ka taɓa yin sadaka ka manta, ko kuma ma ba ma da niyan sadakar kai ba, ka ba da wani abu Allah ya karɓa ya girmama abin. Me yasa manzo Allah ya ce magana ɗaya mutum zai yi, Allah ya karɓi maganan ya girmama ta, ta zama dalilin shigar ka aljanna? Ko kuma kai magana ɗaya Allah ya fushi da kai, magana ta girman da za ta zama dalilin shigar ka wuta. To kun ga ashe kenan tunda ba mu isa mu kauce wa laifi ba, amma dai a iya zamantakewa yi ƙoƙari ka kwanta a wannan duniyar, ka kwanta a matsayin ka mutu, mutane na maka kallon cewa alkhairinka ya fi sharrinka me? Ya fi sharrinka yawa. Kuma yi ƙoƙari in za ka rayu a duniya ka riƙa barin wasu ayyuka waɗanda in ka ko kana lahira za su ci gaba da gudana. Ka dinga barin ayyuka. In ba ka manta ba, a cikin Surat Yasin a aya ta 12, Allah maɗaukakin sarki ya ce inna nahnu nuhyil mauta.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
wa kulla shay'in. Wannan ayar yau ita kadai na kalla ne huɗu ba kai ita kadai. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne muke tayar da matattu. Da na duba sai na ga dukkanin malaman tafsiri kusan sun yi mawafaka akan cewa tayar wannan ba in ka tashi daga bacci ba ne, in ka mutu ne Allah ya tashi ga kiyama. Amma ba shi ba ne abin tsoro, ai duk kowa ya san zai tashi. Ba wanda yake shakka cikin muminai cewa ranar kiyama zai me? Allah zai tashe shi. To ba shi ba ne matsalar. Abin da ke cikin ayar da Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu, mun rubuce tas ɗin abin da suka gabatar. Duk abin da ka gabatar, Allah madaukakin sarki yana baka labari cewa ya an rubuce tsaf rayuwarka. Wallahi tun daga ranar haihuwa har ranar mutuwa baka da motsin da mala'ika bai rubuta ba. Da wanda kai a ɓoye, da wanda kai a bayyane, da wanda kai bisa kuskure, da wanda kai da gangan, shi kawai Allah ya ce a rubuta masa bayaninka. Anattu ma qaddamu, mun rubuta duk abin da suka gabatar. Kayi sallah, an rubuta. Kayi zakka, an rubuta. Kayi aikin haji, an rubuta. Kayi gulma, an rubuta. Kayi zagi, an rubuta. Kayi ashar, an rubuta. Duk abin da kai, shi dai mala'ikan nan ko ganin shi ba ka yi, ballantana ka ce mai da Allah kar ka rubuta wannan. Sannan ba jami'in gwamnatin Najeriya ba ne. Eh, shi jami'in gwamnatin Najeriya yana iya maka alfarma in yana son ka, yana iya yi maka mugunta in yana ƙin ka. To shi ba jami'in gwamnatin Najeriya ba ne, shi mala'ika ne da Allah ya ce la ya asillah la ya asunallah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ba sa saba wa Allah cikin umarnin shi, kawai abin da Allah ya ce su yi kawai shi su. A rubuta min labarin rayuwar wane. Kaga abin da aka rubuta ɗin nan ba wani guri ba, cikin Ƙur'anin Allah ya sake baka labari cewa za a danƙa ma shi a hannunka, Yi me? Ka je ka karanta. In kai mutumin kirki ne, tun a lokacin da za a baka littafin, ana baka littafin ka, ai ka san cewa kai mutumin kirki, tunda Allah ya ce a hannun dama za a baka. Idan kai mutumin banza ne, ana baka littafin ka san cewa kai mutumin banza ne, tunda a hannun hagu za a baka. Sannan kuma sai a zo maganar karatu, a ce karanta littafin ka, ikra kitab.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Yanzu kowa a cikinmu, ko bai san tabbas ba, yana iya approximating cewa yanzu na kai shekara kaza. Yanzu ɗan 30 zai ce ai na kai 30, ko ɗan 25 zai ce na kai 25, ɗan 50 ya ce ni shekara ta 50. A tunaninka a shekara 50 ɗin nan me aka rubuta wanda za ka karanta? Tsakaninka da Allah, a tunaninka me aka rubuta za ka karanta? Me aka rubuta za ka karanta? Nan nake gaya muku last week, na jin ko na yi magana, na ce muku da na zo na kalli maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mata da ya ce na isatu dinin wa aqlin. Na ce zan yi bincike akan wannan kalmar, har yanzu ban gama ba, amma na ciro abubuwa da yawa. Ina nan na researching kawai iya wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa, na isatu dinin wa aql. To akan na isatu din din nake, har yanzu ban zo na isatu aql ba. Na ce muku na gano cewa idan mace ta yi wata ɗaya ba ta yi sallah ba, idan ta yi shekara ɗaya ba ta yi sallah ba, ba ta yi sallah ba, tana al'adan kwana 7, ta yi missing salloli 420. Iya wanda take kwanakin period ne fa da ba ta sallah. Kuna fahimta? Kawai in ta yi shekara ɗaya ta yi missing sallah wajen 400 ne. To in ka je ka buga sallar da mutum yake yi a kowane wata, sallah nawa muke yi? A sallah 150 muke yi wa? Eh, salloli 150 muke a wata. Muna yin ruku'u ɗai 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 510, muna yin sujada 1020. Adadin sallolin zai baka sallah 18,000 a shekara 10. To kuma wayannan sallolin ba sa kaiwa awa 1 cikin 24. Da na buga sallolin sai na ga kamar da gaske ne, idan ka tsaya kai sallah kawai Allah zai baka aljanna. Idan ka tsaya kai sallah a kimar sallah, in kai sallah kaɗai aka zo aka duba aka same ta ce sallah 18,000 za ka yi a shekara 10. Idan ka shekara 40 kana sallah, 18,000 sau huɗu, iya sallolin banda ban zo ruku'u da sujudan guda nawa ba ne, idan ka tara sai ga aiki. To ba nan ba ne matsalar, shi tara sallolin duka na minti nawa kai ka tara wannan, sauran awoyin Allah ya tambaye ka me kai da su. Yadda za a, wallahi duk sallar nan kai sai a rubuta. Ɗaya mala'ika ba zai skipping ya manta bai rubuta maka ba. Zai rubuta maka sallah 18,000 a shekara 10, ruku'u dubu wajen 160 da wani abu kaza, sujada wajen haka zai rubuta maka. Bayan duk ya gama rubuta maka wa'annan, zai zo ya rubuta wannan maganganun da kake wanda suka fi sallah yawa. Allah zai tashe ka ga su a rubuce. Idan an baka littafin ka za a ce ka karanta. Shi yasa Allah ya ce idan ya ce ka karanta littafin, sai ya baka dama ya ce kafa bi nafsikal yawma alaika. Kawai je ka karanta. In ka karanta littafin nan, ka yi wa kanka bayani ina ya cancanta a saka, ina ya cancance ka. Shi yasa yi ƙoƙari, in shi'ul khaira, wallahi ku kirkiro ayyukan alkhairi da in kun mutu za su ci gaba da wanzuwa bayan ku. Akwai hikima cikin mutum ya bar sadaqatul jariya.
Na'am.
Kusa menene hikimar? Ta ci gaba da gudana bayan zunubai sun mutu. Sadaqatul jariya za ta ci gaba da gudana bayan zunubi yayi ne, bayan zunubi ya mutu. Sheikh Usaimin da ya zo tafsirin wannan ayar ta 12 cikin suratu Yasin, ya ce abin da Allah yake nufi shine duk wani aiki da ɗan adam ya zama sababin shi na alkhairi ko sharri sai an rubuta.
Ya ce shi yasa idan ka ko ya ce a nan ne ya habbaza ahalul ilm, ta yadda mutum zai zauna ya koyar da ilimi tsawon rayuwarsa, kuma ilimin ya ci gaba da rayuwa tsawon shekaru bayan shi wannan mutumin ya mutu. Ana nan ana rubuta masa lada. Yanzu aƙila masallacin ya kai shekara nawa da ginawa? Ginawa. Na so Alaji ya kai shekara nawa da ginawa? Ginawa, ba da fara sallan ba, ginawa. Eh? Lokacin Abacha shekara nawa ne?
30.
Ya kai shekara 30? Lokacin Abacha ya kai shekara 30? Abacha 1993 ko? Shekara 30. To yanzu idan akwai naira 20 ta wani a shekara 30 ɗin nan, shekara 28 ne? To ladan ya ce masallacin shekarar shi 30, mu ɗauki shekara 30. Wani ya ba da naira 20 lokacin da za a aikin masallacin, kuma ba a gama ginin masallacin ba ya mutu. Kuna fahimta na? Ba a gama ba ya yi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har a magariban yau akwai ladan shi ya shiga. Har a magariban yau. Har a magariban yau ba, wallahi tallahi sai Allah ya raba ladan ya sa mai nashi asusu.
Allah.
Ka ba da sadakar naira 20 a ginin masallacin gari. Wannan naira 20 ɗin yanzu an yi sallah, kowa ya samu lada kaza, ga ladan ka na naira 20. Kuma har sai ran da aka daina sallah a cikin wannan masallaci. Don haka yana can a kwance, lada yana ta me? Yana ta tafiya. Malaman da suka karantar da mu Ƙur'ani da ilimi wanda ba za mu iya mantawa ba, da hannunmu muka yi musabiha da su, amma yanzu ko an kai mu kabarinmu ba za mu ga gawarsu. Ko ka je makabarta ba za ka ga gawar shi. Ya yi shekara 40 a ƙasa ko 50. Idan aka karanta aya, aya afa kalla ya karanta aya, malamin da ya koya mai Ƙur'ani yana kabari za a rubuta mai lada. Idan ka koya mutum aikin kafinta, haka Usaimin ya ce, ka koya mai sana'a, sai ya je aiki da sana'ar, sai ya ci abinci na halal, sai Allah ya dubi wannan aikin da ya yi, sai ya rubuta lada, kana kwance a kabarinka sai a baka. To billahi allazi la ilaha illa huwa, sharri ma haka ne. Da ya gama wannan bayanin ya ce shi yasa manzon Allah ya ce man sanna sannatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, ila yawmil qiyama. Ɗazu na faɗa a masallaci, na ce Allah ya taimaki malaman islamiyya, la siyama malaman ƙur'ani, sai dai kai musu hasada. Wani kafin ya mutu ya tara lada, sannan kuma idan ya mutu adadin ladan da zai riƙa shiga. Ɗalibai 10 sun yi sauka a gure shi, kana can kana ganin ka sami miliyan 10, ka hau mota mai tsada, kana ta shashanci. Yana nan da ɗagaggen wando da gemu kan yana cin abinci da ƙyar ko, sai kun kwanta a kabari za ka gane cewa shayi ruwa ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Me ka ajiye yake zuwa gare ka, shi me ajiye yake zuwa gare shi. Me ka ajiye? Kuma mutane suna da kishin ayyukan alkhairi. Ko da na faɗi maganganu da yawa, saboda dama ni abin da ya sa na yi huɗu ba ma da dalili. Kawai jiya ina zaune wani mutum ya kira ni ya ce malam, na taɓa ku taimako za ku sayi guri a makabarta, labarin makabartar ku kuma dama ta kusa cika. Na ce ta kusa cika, ya ce a je a duba fili a saya. Ina so duk wanda zai kwanta a wajen, Allah ya bani lada har zuwa ranar alkiyama. Kaje aka nemi gonaki biyu aka yi ciniki, kowace ɗaya miliyan 1,700,000 bakwai. Ya biya ɗaya, na ɗauka shi kenan, sai ga alad ya sake shigowa ya ce ɗayar ma na sa gudunmawan 500,000. Wannan ba a unguwar yake ba, baya mafarkin ya mutu a kawo shi wajen a ajiye, kawai so yake yayi aikin alkhairi ya kai wa iyayensa da shi kanshi, a yi ta rubutawa har ranar alkiyama.
Masallaci nawa ka gina, makaranta nawa ka gina, Alaramma nawa kare na, yaran aiki nawa kare na, maraya nawa ka shiga cikin rayuwarsa kamar yadda shi mutumin kirki. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah ya ce mu za mu raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, mun rubuce duk abin da suka aikata. Wasu wani abin mamaki, sai Allah ya ce wa atharuhum, abin da suka bari a baya kuma. Dukkanin malamai sun ce atharuhum ayyukan da suka yi suka bari ya wanzu a bayan ƙasa na kirki ko na sharri, shi ma sai ya rubuta. Ba in ka mutu aikin ya tsaya, a'a, sharrin da ka koya, wanda ka koya wa tata yana bugawa aka rubuta mai zunubi, za a rubuta ma zunubi. Duk sharrin da ka koyar, wallahi yadda ake rubuta wa mai alkhairi alkhairi, haka ake rubuta maka. Ban ga malamin da ke da bambancin ra'ayi akan wannan maganan ba sai Ibnu Kasir, shine yake da qaulaini qawiyyaini. Yace wannan maganan tana da ma'ana guda biyu. Wa atharuhum ɗin nan ba, ya ce atharuhum fi da'ati wal ma'asiya. Yace atharuhum, gurabun abin da suka aikata na alkhairi ko na sharri, zai ci gaba da wanzuwa har ranar alkiyama. Sai ya ce amma akwai magana ta, akwai ma'ana ta biyu, akwai atharuhum, ya ce akwai qutahu, takunsu, takawarka zuwa masallaci, shi ma athar ne ko ba athar ba ne? Dan ya zo cikin hadisi ingantacce, mutanen da suke banu wani gari Banu Salima, suna nan gefen Madina, suka ga kafin su zo Madina su yi sallah, wani lokaci mutum ya zo bai samu sallah ba, wani ya zo an gama, wani kaza. Sai suka zo suka samu mutanen da ke makotaka da manzan Allah da masallacin manzan Allah, suka ce za mu ba ku gidajenmu da gonakinmu, mu kuma abin da muke so shine kawai ku ba mu gidajenmu. Mutanen da suke cikin gari har sun yadda, ga gida a wajen gari za ka sha iska, ga me, ga gona za ka cire dabino ka samu kuɗi. Ai mun yadda a zo a yi canji. Su kuma suna kwaɗayin su zo kusa da manzan Allah. Sai labari ya iske manzan Allah, sai ya ce atharukum tuktabu ya bani Salim, ku yi zaman ku a garuruwan ku, ita ce shawara ta ku, ta ko ku zo masallaci, zuwa lada komawa lada. Zala ce ba wanda zai taka kafarsa zai tafi masallaci face an rubuta mai lada ɗaya a tako ɗaya, an goge mai zunubi ɗaya a tako na duk tako ɗaya a takon za a rubuta ladan a goge zunubi, duk taku zuwa masallaci. Atharukum tuktab. Sai Ibnu Kasir ya ce athar da ake nufi shine inda ka taka ka tafi kai aikin alkhairi. Allah ya ce shi ma za a rubuta, da inda ka taka ka tafi ka je kai aikin sharri, shi ma za a yi me? Shi ma za a rubuta. Shi yasa waɗannan annabawan aikin da suka zo su saka ka auna da hankalinka me ya kamata ka yi, rusulan mubashirina wa munzirin, su yi bushara, su yi gargaɗi na azaba, kar ka faɗa da gangan, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul, dan kar ka zama kana da hujja ka gaya wa Allah rabbana laula arsalta ilaina rasula, Allah ai mu da ka aiko mana annabi, me za a yi? Fanattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, mu zamanto cikin mu'mini. Yau a cikin mu ba wanda yake da wannan hanzarin da zai buga wa Allah ranar tashin alkiyama, Allah da ka aiko annabi, to Allah ya aiko annabi Muhammad kuma ya karanta maka ayoyin. Me ya rage maka? In ka ga dama ka bi, ko ba ka Allah ya ce fa man sha'a
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
In ka ga dama kai imani, in ka ga dama ka kafirce. Allah ya ce me?
إنا أعتدنا للظالمين سعيرا.
In ka ga dama, Allah ya ce kai imani, in ka ga dama kai kafirci. Shi yasa su masu wa'azi su sha kuruminsu, ko ba mu da 'yan sanda, ba mu da soja, ba mu da kotu, iyakacinmu kawai wannan alteration ɗin ne. Allah yana son kaza, baya son kaza. Faman sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur.
ومن شاء إنا أعتدنا.
In ka ga dama kai imani, in ka ga dama kai kafirci, amma Allah ya faɗa ma dalilin aiko annabawa dan kan ranar kiyama ka ba Allah hanzari, ka ce ya Allah, da ka aiko mun annabi an mun wa'azi da ban yi wannan kuskuren ba. Ai ban san ba ka so a yi zina ba, ban san ba ka so a yi sata, ban san ba ka so a sha giya ba. To yanzu ka sani ko baka sani ba? Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Abdulhamid Kishk, ya ce duk mutumin da kaga yana saɓan Allah, ya ce da gangan yake yi. Ya ce yana gaya wa Allah da lisanil hal ne cewa ba za a bari ba. Allah ya ce a je a yi sallah, wa aqimu salata wa atu zakat. Ba ga Allah ya ce ba ku tsaye da sallah, ku ba da zakka? Ba aya bace a cikin Alqur'ani? Shekarar ka nawa kana ji? Da wasa ake yi? Eh, to mutum nawa ne ba sa sallah? Cewa Allah ya ba zai yi sallah ba, ya ce Allah ba zan yi ba, haka ya faɗa mana. Yanzu ga Abu Sufyan a zaune, sai na ce Abu Sufyan tashi tsaye, sai ya ki tashi. Me yake nufi? Ba zai tashi ba. Da ana magana ne da harshe guda biyu jama'a. Ana magana da lisanil qaul, ya ce mun ba zan tashi ba, shine mafi munin rashin kunya ko? To kuma in ya ki tashi, ai ya gaya man ba zai tashi ba da harshe, da yaren jiki, da yaren ɗabi'a, haka ne? To wanne ya fi haushi? Wanne ya fi haushi? Ce ka tashi, ya ce gaskiya ni ba zan tashi ba. Tashi, ya yi shiru, ya ƙi tashi. To duk mutumin da ya ƙi yin sallah, haka ya gaya wa Allah. Allah ya ce a yi sallah, bai ce ba zai yi ba, kuma me? Kuma ba zai yi ba. Abin da yake nufi, sallah dai ba zan yi ba, amma kana da wani mataki. Duk mutumin da Allah ya ce kar ya sha giya, ba zai ce wa Allah sai an sha ba, amma zai je ya yi me? Ka yi abin da ka ga dama, an sha. Haka yake ne. Sheikh Abdulhamid Kishki ya ce da ibada da sabo haka ake yin su. Aqimu sala, sai tashi ya sallah, ya ce kenan Allah zan yi.
Na'am.
Ai da aka kira sallah sai ka ce Allah za mu muna zuwa. Hayya ala sala, ka ce muna zuwa, haka ce waladan a'a alwala kai ka taho masallaci, kaga da lisanil hal kaga ya Allah umarnin ka zan bi. Wancan kuma hayya ala sala yayi ne yayi shiru. La ilaha illallah. Sheikh Abdulhamid Kishki ya ce sau bakwai fa kullum Allah yake aiko ma da notice na halartar kotu, sau biyar kai. Kullum sai Allah ya koma da notice na halartar shari'a, ka je kotu. Sau biyar ɗin nan ya ce sau biyar kuma sau 17. Dan kai ne kullum sai ka karanta Fatiha sai ka ce maliki yaumiddini. Mamallakin ranar mai hisabi. Ashe ka yadda za ka je a yi maka me? Za ka je a yi maka hisabi. Ya ce to wani gargaɗi kake nema bayan kullum kullum sai ka tuna wa kanka cewa za ka tsaya a kiyama kullum ranar duniya? In ka ce maliki yaumiddini, abinda kake gaya Allah kai ne mai shari'a ranar kiyama. Da haka za mu zo mu tsaya a kotun ka kai mana shari'a. Wallahi tallahi da ka san abin da ke cikin kiran sallah, ba za ka bari mai kiran sallah ya gama ba karɓa shago. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka san abin da ke cikin kiran sallah ba za ka kuskura ka bari a gama har ya ce la ilaha illallah na ƙarshe baka kulla shagon ka ba, ba za ka yawo. Kana zaune a shago ba waye mutum ya kwalla da murya mai ƙarfi ya ce maka Allah ne kaɗai mai girma, ko ba ka ya ce ba? Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, da ƙarfi yake faɗi ba, kowa yana ji da lasfika, Allah ne mai girma, Allah ne mafi girma. To ai ka san akwai magana, kamar cewa an ce saurara ka ji me ake yi kenan ko? Bayan kabara sai ya ce maka me?
Ashhadu an
Ashhadu an la ilaha illallah, ni ladan na shaida babu abu dan ashhadu ya ce ni haka ya ce, ni ladan na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kamar dai zaka ce to yau ladan dai me ya faru kenan?
Ya ƙara ya ce maka ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ni ladan na shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kalimatai shahada bi itirafin kamil, ya faɗi kalmomin imani da cikakken itirafi da murya ɗaukakakkiya. Kana nan kana jinsa, kana jiran me zaka ji ladan ya ce ko? Sai ya ce maka hayya ala sala, zo mu yi sallah, zo ka yi sallah, zo ka bauta wa Allah. Kai kunnan uwar shegu da shi. Hayya ala sala, wane ka zo ka yi sallah. Kai ka san ma da kai yake yi, dan duk musulmi ya san kiran nan da shi ake. Kai banza da shi. Ya ce wannan bai gane ba ne. Hayya alal fala, zo ka samu rabo. Menene rabo ne? Ka aljanna. Kad aflaha almu'minun. Zo ka samu rabo. Kai banza da shi. Hayya alal fala, ka zo ka samu rabo. Kai banza da shi. Shagon ka yana nan kana harkokinka. Ya ce me?
Allahu akbar.
Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi ka ji tsoron Allah, Allah yana da girma. Ya gaba ka motsa ba, ya ce la ilaha illallah.
Inna lillahi.
Yanzu idan ka zauna kana laifi, sai wani ganka ya ce la ilaha illallah, sai ka ji gaba ɗaya hankalinka ya me? To galadan ya kira sallah, ka ƙi zuwa, ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kana jin shi ba, kai shiru. To wannan bai ji ba ne? A'a ya ji, a'a ya ƙi zuwa, a'a zai zo. A ta da iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, da sauri sauri, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala.
Tunda shi bai.
Baka ji ba? Qad qamati sala, an tada sallah. Haka aka ce ba, qad qamati sala, an ba fara. Har yanzu kai ne. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, me la ilaha illallah, kai shiru har aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Me kake so ka gaya Allah da ya ce ka yi, ka yi? Cewa ka yi ba za ka yi ba? Amma ai da yaren ɗabi'a ka gaya Allah, ni dai sallah ba zan yi ba. Amma duk wannan kiran da bacci kake yi, ana farkawa ka ce aka ce maka an yi sallah, manzo Allah ya ce ka tashi kai. Amma duk wannan kiran da aka yi maka kai zuwa masallaci, me kake nufi? Sai mala'ika ya ƙyale ka. Ana kiran sallah kana harkar ka, Allah ya ce naktubu ma qaddamu, ana nan an rubuta. Ya ji kiran sallah, ya kalli agogo, ya kalli buta, ya ci gaba da harkokinsa. Wallahi yana nan a rubuce a cikin littafin kowa.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Akwai sauran magana.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Me ka siffarsa?
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wallahi tallahi, ƙarshen ayan kawai Allah ya ce ya tanadar wa wanda ya bijire masa azabar Allah. Ya tanadar mai azaba ranar me? Ranar alkiyama. Idan mutum ya shiga wuta sai ya nemi ɗauki.
إنا لله وإنا إليه.
Allah ya ce idan suka shiga wuta, farkon abin da Allah zai jarabu ɗaya ɗan wuta da shi shine gusar, yunwa da kishi. Kishi, zai ji kishirwa, za su ce Allah ruwa. Allah ya ce wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhuli yashwi alwujuh bi'sa sharabi wa sa'ad murtafaqa. Idan suka ji kishin a cikin wutan, za su nemi ɗauki, ɗaukin da za su nema yastagisu bima'in, wani irin ruwa ne, kalmuhul, Imam Mubarakfuri ya ce almuhul, ya ce shine dattin mai wanda ke ƙarƙashin kwano. Idan aka zo aka tace mai, ba akwai datti a ƙasa ba? To wannan dattin na ƙasa shine ake kira muhul, kuma tafasasshe, dattin mai tafasasshe. Sai Allah ya ce yashwil wujuh, yana ƙona fiska. Manzo Allah ya ce idan ka ɗauko kwanon ka kawo kusa da fiskanka kafin ka sha, wallahi tallahi sai naman fiskanka gaba ɗaya ya zuba a cikin kwanon. Kuma wallahi sai ka sha, wallahi tallahi sai ka sha. Ga wari, ga zafi. Ka san mai ya fi ruwa zafi ba? In aka tafasa, in ana tafasa mai, ana tafasa ruwa, wallahi mai ya fi ruwa zafi. To kalmuhul yashwil wujuh, Allah ya ce yana soya fiska. Kun ji abin da Allah ya ce mai? Bi'isa sharab, tir da wannan abun shan, wa sa'ad murtafaqa, kuma mazaunan yayi muni. Da haka wayannan annabawan da malamai masu wa'azi ba abin da kai musu, ba ma mai son ka irin wanda ya ce ka dawo ka bi Allah. Wallahi iya tsantsar soyayya shine a da kai ka zo ka bi Allah, dan kar ka wayi gari za ka yi nadama, rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ranar da ka samu ɗaya tak yau ka zauna ka saurari Alkur'ani, akwai wanda sai shekara 10 bai samu. Wannan damar da ka samu bai taɓa samun ta ba. Na taɓa ba ku labari a masallacin nan, wani attajiri mai kuɗi ne, yana ma da malami a gidan shi yana karantar mai da 'ya'ya. Ko incident sallar Juma'a ta kama shi a wani masallaci, aka yi magana akan zakka. Tun da ake huɗu ba yake kuka har aka yi sallama, saboda bai taɓa samun damar yin one in one da malami yana wa'azi. Da aka gama ya ce mai, "Malam, abin da mai wa'azin nan ya faɗa, mai hudubar nan ya faɗa gaskiya ne?" Ya ce gaskiya ne. Ya ce, "Tsakanina da kai Allah ya isa. Duk zaman da muka yi da kai baka taɓa zuwa ka gaya mun bala'in da mutum zai faɗa in bai yi zakka ba. Sai yau na ji. In baka abinci, in baka kuɗi, in baka sutura, in baka komai, amma ka banni a cikin tarkon masifa, sai na da na mutu shikenan baka da amfani a waje." Saboda kun san masu kuɗi tsakani da Allah malaman suna jin tsoron yi musu wa'azi. To in kana jin tsoron yawa mai gidanka wa'azi ko, sai ka samu irin wannan wa'azin, in kuna tare da shi sai ka ɗan kunna, ka ɗan basar.
Yadda mace take wa mijinta ke.
Ai haka na ce mata su riƙa yi wa mazajensu. In ta samu laifin da yake yi, ta tabbatar da yana yi, sai ta samu a turo mata wa'azi irin wannan, sai ta zo in ya dawo sai ta ɗan kunna a cikin gida tana ji. Shi ma yana mai yana ji. Ita ma in haka take, kai ma ka samu ka je ka kunna. In ka je ka ɗan kwanta kafin ka ci abinci, ka ɗan zauna, sai ka ɗan kunna daidai, kana ji a hankali a hankali, wallahi ta fi ka ji. Mutum yana cikin iramin rijiya ya mutu, maza Allah ya ce mai, Allah ya cika mana alkawari, kuma kun samu abin da Allah ya muku alkawari. Umar ya ce, "Ya Rasulullah, ya za a yi matattu su ji?" Ya ce, "Wallahi sun fi ka ji." Wallahi duk mai laifi baya son a ɗaga mai kara. Duk mai laifi baya son a ɗaga kara. Yanzu wanda baya sallah ana wannan magana yanzu, inda ka san ana caka mai mashi haka yake ji. Wanda yake jin kiran sallah ya banza da ita, wallahi yanzu wannan karatun ana farawa hankalin shi zai me? Hankalin shi zai dawo gurin. Kai abin da yasa hankalinka bai tashi ba saboda masifar baka ciki ne. Wallahi in kana cikin musiba ana ambaton ta, kafi kowa jin abin da yake faruwa. Yasa an ce muku kowa akwai sunan shi a Qur'ani, kuma za a kira. Kuma da an kira yake me? Yake ji. Da an ce mazinata a Qur'ani, mazinaci zai hankalin shi zai dawo gurin. Barayi, barawo hankalin shi zai me? Zai dawo gurin. Muminai, mumini hankalin shi zai me? Zai dawo gurin. Da ya ji an ce mumini, in dai yana sa ran shi mumini ne, zai bai da hankali ya ji me ake cewa. Saboda haka wallahi jama'a, kar mu je mu yi nadama. Wannan maganan nadama ce ranar kiyama. Rabbana laula arsalta ilaina rasulan, da ka aiko mana annabawa, fa nattabi'u ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce me? Lakin Allah.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك. لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
Anzalahu bi ilmi.
أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Allah ya ce sai dai shi Allah ya shahadu bima anzala ilayka, ya san abin, yana shaida akan abin da ya saukar maka. Duk yadda ka kai da jin cewa addinin musulunci da barbaru ne, wane ne, Allah shine shaida addinin musulunci addinin sa ne. Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma gaskiya ya zo da ita, amana ya zo da ita, kuma bai bautar da kowa ba. Wanda suke cewa musulunci zai bautar da mutane, wallahi ba san musulunci ba. Ai babu mutumin da yake da yanci kamar wanda ya gane cewa akwai Allah a sama, kuma ya gane cewa zai mutu zai tashi, kuma wanda zai tashe shi zai masa hisabi. Allah ya ce Allah yana shaidawa akan Qur'ani cewa gaskiya ne. Anzalahu bi ilmihi. Gagararren littafi ƙwaya ɗaya duk duniya kenan ba. Allah ya tsare gabansa da me? Da bayansa, ya kimsa shi a cikin zuciyar muminai kyauta kyauta. Ɗan shekara 10 ya haddace, ɗan 60 yana kokowa da shi. Ba haka ba ne?
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ajiye shi ne a kirazan mutane. Kaga bai ce iya muminai ba fa. Bai ce muminai bai ce wayanda Allah ya ba su ilimi. Allah ya keɓance saboda yanzu a ga ɗirkeken malami masanin sunna da fikihu da hadisi da tafsiri, amma Allah bai ajiye Qur'anin a zuciyar shi ba. Allah bai ga dama ajiye shi a nan gurin ba. Sai ka je ga wani yaro ɗan lagalaga da shi, in ka ɗauki bulala ka bi shi, sai ka canja mai kamannu. Haka ne? Idan ya zauna sai ka je yana karanta daga Bakara hannasi. Allah ya hore masa, ya hore mai. Ya zauna da wani alaran ma ya ce mu wallahi in zai shekara 10 bai karanta Qur'ani ba, in ya zo ba zai kuskure. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya ce ya sha fadawa jarrabawa, sai ya ɗauka kamar Qur'anin bayana. Ya ce amma in ya zo ya zauna, wallahi zai ji abin kamar yana kamar sunan shi aka da aka raɗa mai aka yi da Qur'ani. Haka Allah ya aje kayan shi. Duk yadda kake ganin shi nan, Allah ya shaida mana cewa Alƙur'ani gaskiya ne, anzalahu bi ilmihi, ba kuskure ba ne, ba kuskure a ciki. Duk abin da ka ga Allah ya saukar Alƙur'ani haka ya tsara kayan shi. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu yashhadun, mala'ikun Allah sun shaida. Wa kafa billahi Ko baka yadda ba, Allah ya ce shaidarsa ta isa.
شهيدا. الله أكبر.
Ka yadda da Annabi Muhammadu, kar ka yadda, Allah ya riga ya yarda da kayansa. Shikenan, ka bi kar ka bi, Allah ya karɓa. Shi yasa in kana son ka ji daɗin duniya, ka yi addini. Wallahi tallahi, musulunci ya fi komai daɗi a duniya. Ba abin da ya kai daɗin imani. Wallahi tallahi, ba abin da ya kai daɗin imani. Ka ga mara lafiya yana dariya, sai imani. Ya tuna aljanna, ya tuna zai mutu, zai je ya haɗu da manzon Allah. Ko Bilal ibn Abi Rabaha yana kwance zai mutu, matarsa ta ce wayyo Allah, na shiga uku, mijina zai mutu. Ya ce karki ce kin shiga uku, ki ce alhamdulillah. Ta ce wa huzna, ya ce la taquli wa huzna walakin quli wa farhata. Ya ce gadan alqil ahibbatu wa hizba. Ya ce ni fa gobe zan haɗu da Annabi Muhammad. Haka Bilal ya ce ni fa gobe zan haɗu da Annabi Muhammad, ma'ana gobe zan mutu. Haka ya ce in haɗu da Annabi da sahabbai. Ya ce menene bakin ciki a cikin wannan? Ni murna nake yi, murna. Amma kaga kana jin tsoron mutuwa, kana jin tsoron ta kibe. Wani malaminmu, Allah ya ji gan shi, ya ce tsakani da Allah za a yi maganan za a yi maganan gaskiya, ya ce algayatu hiyal maqsudu. Lagos za ka je, Ga jirgi ga mota, ai na faɗa last week ko? Wanne ya kamata kawo saboda Allah? Eh? To in za a je lahira, aljanna za a je, ga jirgi ga mota. Na yana wani sai ka yi dogon rashin lafiya, kawai ka faɗi kafin safe ka mutu mana. Me yasa kake jin tsoron mutuwa? Shi mai gida da aka zo me ya ce? Da aka zo mai gida me ya ce? Bal ila rafiqul a'la. Ga mala'ikan mutuwa a ƙofar gida yana sallama. Ya shigo ko kada ya shigo? Manzo Allah ya ce ku ce ya shigo. Ya shigo. An aiko ni in ɗauki ranka, amma an ce in baka zaɓi, in ka shirya in ɗauka, in baka shirya ba in koma. Ya ce me? Ya ce a na shirya. Na shirya. Mu tafi kawai. Shikenan. Kai ka shirya? Me kake jin tsoro a mutuwa? Algayatu hiya al-maqsud. Kai fa aljanna kake so ka je. Akwai aljanna a duniya ne? Tana ina? To me yasa ba ka so ka je da wuri? Tsakani da Allah ba, duk wanda zai je lahira in dai mumini ne, ina yake targete? Aljanna. Sahabi fa Malik ibn Nadar, dabino ne a hannun shi a cikin yar jaka ta fata. Yace ya Rasulullah, in na yi shahada ina zan je? Maza Allah ya ce mai aljanna. In na mutu a wajen yaƙin nan ina zan je? Yace aljanna. Aljanna, ya ce aljanna. Sai ya zazzage dabinon a ƙasa. Ya ce ai in rayuwa ta mun tsayi har na cinye waɗannan dabinan da ba su wuce ƙwara 10 ba, ya ce ai an yi lattin shiga aljanna. Ya ce na rantse da Allah, kana rufe baki na fara jiyo ƙanshinta a bayan dutsen Uhudu. Kuma wallahi da ya yi bayan dutsen bai dawo ba. Da aka je ma kasa gane shi aka yi, sai da 'yan yatsun shi, 'yar uwar shi mace ta ce kai wannan yatsun yayana ne, saboda sara da suka da yake kan fuskar shi. Khallad Amr bin Jamuh, an je yaƙi, an kashe mata, an kashe uba, an kashe ɗa, an kashe ƙaninta, ta ɗoro su a bayan raƙumi, ta taho da su cikin garin Madina za ta bi ne, suka haɗu da Nana Aisha, ta ce su waye wa'annan? Ta ce ya labarin filin daga? Ta ce filin daga lafiya ƙalau ƙalau ba. To me kika ɗauko? Ta ce mijina da ɗana da yayana sun yi mai sun yi shahada. Kuma kika ce lafiya ƙalau? Ta ce ai duk wata musiba in manzon Allah na raye ai mai sauƙi ce. Wallahi tallahi haka ta faɗa Ummu Khallad. Ta ce duk musiba ai ba da manzon Allah na nan ba. Ta ce ai komai mai sauƙi ne. Aisha ta ce koma mu je a binne su, shi wanda ya mutu a filin yaƙi yake binne shi. Ta dawo da su aka yi musu kabari, aka binne su a gabanta. Manzon Allah ya waiwaya ya kalle ta ce wallahi har na ga suna guje-guje a cikin aljanna. Ta ce ya Rasulallah, dan Allah ka roƙa min shahada in cin musu. Dan Allah, haka ta ce manzon Allah, dan Allah ka roƙa min shahada in mutu yanzu ni ma a wurin yaƙin nan in je in samu mijina da 'ya'yana. Haka suka riƙa yin irin wannan alƙawarin fa suna mutuwa har sai da Allah ya ɗaga musu tuta ya ce minal mu'minina rijal.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
صدقوا ما Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.